Babu shakka Dr. Asiya za ta shiga wani hali sakamakon cewa za ta yi zaman kaɗaici ba tare da Maryam ba, inda a yanzu haka dai mahaifiyar Maryam shirye-shiryen ya kammala ganin yadda Al'amin Mai Nasara yake shirin sakin Maryam, wato su koma gida tare, inda a yanzu haka dai Ɗanjummai yana magana cewa kin ga Ɗanjuma yana maganar cewa kin ga irin abubuwan da nake guje miki ko? Inda a yanzu haka dai ga Dr. Asiya dai da tsohon ciki, kuma Maryam tana shirin barin gidan, inda Dr. Asiya take roƙon mahaifiyar Maryam da ta daure ta bar Maryam ko da ta haihu, in ta haihu sai ta kama hanya ta yi tafiyarta, inda mahaifiyar Maryam ta ce sam bata san wannan zance ba, inda a yanzu haka dai hankalin Al'amin Mai Nasara ya ci gaba da tashi, inda babu shakka a yanzu Al'amin Mai Nasara ba shi ba zaman lafiya ganin yadda mahaifiyar Maryam take uzura masa domin sai ya saki Maryam, inda a yanzu haka dai mutane da dama suna faɗin albarkacin bakinsu ta hanyar comment, inda waɗansu comment ɗin da muke karɓa ganin yadda wannan cakwakiya take ƙara ƙaruwa a cikin ƙayataccen shiri mai dogon zango na Labarina, inda wasu a cikin comment ɗinsu suke duba da yanayin abubuwan da suke faruwa a cikin wannan shiri, inda suke bawa umarni da cewa Saira kada ya sake ya bari a saki Maryam. Idan aka bari aka saki Maryam kuma lamari ya ɓaci, ko kuma dai in ce wannan season ɗin mutane da dama za su iya daina kallonsa sakamakon cewa Maryam da Al'amin da kuma Dr. Asiya su ne jigon wannan sharhi wannan fim ɗin a cikin shirin Labarina. To comment ɗin guda ɗaya kenan da muka karɓa a cikin waɗanda suke bibiyar mu a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu mai albarka. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan tasha tamu mai albarka. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku bi mu a sannu a hankali daki-daki dalla-dalla domin jin cikakkun sharshin da muke tafe da shi a yanzu haka. Inda babu shakka a yanzu haka dai za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharhi, inda mahaifiyar Maryam ta fara yin nadamar abubuwan da ta aikata, inda Kawu Ɗanjuma dai ya fara tausar mahaifiyar Maryam domin shawo kan al'amarin, inda Kawu Ɗanjuma dai yana da buƙatar cewa Maryam ta yi zamanta a wannan gida, kada mahaifiyar Maryam ta ci gaba da takura mata akan dole sai ta bar mijinta a cikin wannan ƙayataccen shiri na dogon zango mai Labarina. Wasu mutanen da dama da muka karɓi comment ɗinsu sukan ce mahaifiyar Maryam ta ɗauki shawarar wato Kawu Ɗanjuma, kada ta sake Al'amin ya saki Maryam, sakamakon cewa idan ya sake ta akwai ƙalubale kala-kala a cikin wannan ƙayataccen shiri, da ita ma kanta akwai ƙalubalen da zai dame ta. Ba ta ganin yadda Dr. Asiya ta kwantar da hankalinta take neman albarka a cikin wannan rayuwar auren nata. To dai wannan comment ɗin kenan da muka karɓa daga cikin waƴansu masu bibiyar wannan tasha. Har yanzu ma dai ƙofa a buɗe take, za ka iya yo mana comment ɗinka domin mu ji ra'ayoyinka akan wannan ƙayataccen shiri.